Alamomin gane mace 'yar maɗigo, sai a yi hattara, 'yan mata, zaurawa da kuma matan aure. Maɗigo shine mace ta biya buƙatanta da mace 'yar uwarta ta hanyar rungumar juna ko haɗa gaba. Ga kaɗan daga alamomin da za ku gane masu irin wannan ɗabi'ar. Na ɗaya, ki nisanci duk wata ƙawar da za ta dinga bayyana miki tsiraicinta. Na biyu, kada ki yarda ƙawarki ta yaba ki ta fuskar sha'awa. Na uku, ki guji ƙawar da za ta dinga rungume ki da nufin wasa. Na huɗu, ki tsoraci ƙawar da za ta dinga kunna miki fina-finan 'yan maɗigo. Na biyar, kada ki yarda ƙawarki ta kama hannunki na tsawon lokaci, don idan ta jima tana shafa miki hannu, da sannan za ta kai ga mabuɗin sha'awa, shine ta fara shafa miki ƙirjinki. Na shida, ki nisanci ƙawar da za ta dinga yawan shafa gashin kanki. Na bakwai, ki ƙaurace wa ƙawar da za ta dinga yawan kwanciya a jikinki ba tare da wani dalili ba. Na takwas, ki ƙyamaci ƙawar da a koda yaushe za ta dinga son ta dinga ganin jikinki, kamar ƙirjinki da bayanki zuwa ƙasan mararki. Na tara, ki rabu da ƙawar da za ta dinga yawan yi miki kyaututtuka masu tsada ba bisa wani dalili ba. Na goma, ki bar ƙawar da take yawan jan ki zuwa gidan ƙawayenta waɗanda baki san su ba kuma ba su da mazaje, ko ma suna da mazajen amma waɗanda kika ga suna yawan ƙurewa cikin uwar ɗaka, ko suke yawan tafawa suna rungumar juna, ko kwanciya akan cinyar juna, ko suke yawan cire tufafinsu a gaban juna ko wanka tare. Na 11, ki kyamaci ƙawar da bata da hira sai hirar mace 'yar uwarta. Na 12, ki guji ƙawar da bata son yawan mu'amala da maza a matsayin samari ko masoya, amma ta fi mu'amala da mace 'yar uwarta matuƙa ainun. Na 13, ki ƙaurace wa ƙawar da take yawan sha'awan kallon fina-finan batsa, musamman irin na mace da mace, lesbians. Na 14, ki fita sha'anin ƙawar da ake yaɗa jita-jitan tana maɗigo. Na 15, ki rabu da ƙawar da take mu'amala da ƙawaye masu maɗigo, ko da ita ba ta yi, domin kallon mai yi ake yi mata, ke ma haka za a yi miki kallo. Na 16, ki yakice ƙawar da take zaman kanta a gidan da ta kama take haya, kuma mata ke taruwa a gidanta. Na 17, ki fita sha'anin ƙawar da ba ta jin kunyar cewa aga aga na ƙirji ko baya ko ƙasan marar juna. Na 18, ki haƙura da ƙawar da 'yan maɗigo ke burge ta ko da ita ba ta yi. Na 19, ki ƙyamaci ƙawar da take yawan yabon surorin jikinki, irin ƙirjinki da mararki da bayanki. Na 20, ki tir ki kuma guji tare da ƙyamatar ƙawar da kuna haɗuwa maimakon ta miƙo miki hannu ku yi musabaha, sai dai ta kai hannu ta daki bayanki, mazaunanki ko ta ɗan shafa ƙirjinki. Idan siffar ƙawarki ya burge ki, sai ki ce masha Allahu. Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.